Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Saƙo na musamman zuwa ga iyayen wani matashin malami, wato Dr. Usaini Kano daga Takalmin Shehu Ibrahim, game da wasu maganganu da shi Dr. Usaini Kano ya yi a ɗan baya-bayan nan, yanda ya kai ga ya maganarsa ta yamutsa hazo a cikin kafafen sada zumunta da kafafen yaɗa labarai, wanda ta kai ga iyayensa har sun dakatar da shi, sun hana shi yin wata da'awa a cikin social media gaba ɗaya, wanda Takalmin Shehu Ibrahim ya fito ya miƙa musu saƙo a kan wannan dakatar da shi da suka yi. Ku biyo mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV mai albarka don jin wannan saƙo. Sannan muna neman 'yan uwa da Allah ya ƙoƙari a yaɗa wannan saƙo zuwa sassa daban-daban har saƙon ya kai ga iyayen wannan matashin malami. A yi sauraro da kallo lafiya.
Salamu alaikum. Kuna jin dan makarantanku Takalmin Shehu Ibrahim a ƙasa nan America. Wannan guntun bidiyo yana zuwa ga iyayen Dr. Hussein a ƙasa Kano, yana da zama a ga Libya a wannan lokaci. Iyayena, na zo muku da ladabi da girmamawa da darajtawa. Ban kai in sa hula a gare ku ba, na cire muku hula, ga ni sugune kuma a kasan kafafuwanku, kuma na kama kafafuwanku saboda Allah, saboda Annabi. Iyayena, abin da zan hada a wannan lokaci da nike a gare ku. Wannan bawan Allah dan naku, Dr. Hussein, muna fariya da shi, muna alhamdulillahi cewa Allah ya taimaka mana matasa kaman shi, mai ilimi na addini na tasawuf a daidai gwargwado. Iyayena, don Allah don Annabi, wannan bawan Allah ba shakka ya zo ya yi zatuttuka da ya kawo na bacin rai, na damuwa tare da ni. Na zo ma na basa nasi'a jiya, amma wannan zancen da ya yi ya sake dawowa ya yi nadama cewa kuskure ne, a gafarce sa, ba manufansa kenan ba. Wa'annan da ba su fahimci nufinsa ba suka fito, su kuma suka isar da zatuttuka akan janibin shi malami, su ma suka ce sun janye, sun gafarta masa tun da ya janye. Iyayena, ku kuma kun ba shi sanction, kun umurce sa ya daina da'awa, ya fita kan na'uran TikTok din. Ya kuwa ji ku za je sati 3 kenan. Wannan ya gwada cewa dani mai jin maganar iyayensa kuma ɗalibe ne, ba mai girman kai ba. Alhamdulillah. A wannan lokaci abin da nake neman ku fahimci shine zama kasan waje akwai hasari. Ni da kaina waje nake, America. Sai Allah ya sa wanga dan naku, Allah ya sanya a cikin zuciyansa haske na addinin Islama, soyayya na ma'aiki Annabi da Allahu Azza wa Jal. Ya ce ya ta fitowa, shi kuma yana ba da gudunmuwa fanni dan ƙayan da daidan gwargwadon ilimin da Ubangijin Allah ya taimaka masa farni na addinin Islama. Masha Allah, kaga wannan ya yi dace, Allah ya fidda shi kan sharati na duniya kenan. Bai shaye-shaye, bai fashi, bai duk abu na alfasha. Abin da ya sa a gabansa shine neman ilimi da kuma neman halalin shi. Alhamdulillah. Iyayena, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana hada cewa balligu anni walau aya ila akhiril hadis. Wai ku isar da manzanci na ko da aya ɗaya ne kuka sani, a san wane ne ni Annabi mai na zo muku da shi, wane ne Allahu azza wa jalla. Abinda bawan Allah ga Dr. Hussaini dan nakun din ya sa a gaba kenan. Shi sa a wannan lokaci ina rokan ku saboda Allah, saboda Annabi, ku gafarce shi, ku sake shi. Ya gwada cewa shi dani mai jin magana iyayensa, ya kuma gwada cewa shi mutum ne mai laifi, idan ya yi kuskure ya karɓi kuskurensa.
Da haka ya zo ya yi nadama. Masha Allah. In muka bi wanga hadisi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, muka hana shi ya fito a daidai gwargwadon kalma na balligu anni walau aya da Allah ya taimaka masa, muka hana shi, kaman mun yi karo da wanga hadisi, magana ingantacce na Annabi kenan, kaman an hana shi isar da wane ne Allah, wane ne Annabi. Abinda dai za mu yi a wannan lokaci shine sai mu tunasar da shi da wanga aya da wanga hadisi inda Allah ke hada. Ni ba malami ba ne, abinda na ji malamma suka hada shi kuma ni ma nike maimaitawa. Wa malamma wai Allah na hada, "Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihuna." A samu wasu a cikinku da za ku yi zama malaman jagorancin addinin Islama, ku yi ta kiran mutane zuwa ga alkhairi, addinin Islama ke. Dr. Hussein, cikin ikon Allah, ya samu kanshi a cikin wannan aya, yana kiran mutane zuwa ga addinin Islama. Ni da ku abinda za mu yi ne sai mu taimaka masa a kan fazakkir innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir, gargadi, tunasarwa kan usulubin wanga ayan da na jandin. Yaya usulubin? Shine ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasan. Shi sa a lokacin nan da za ku da'awa, kiran mutane zuwa ga addinin Islama, ku yi sa da ud'u ila sabili rabbika, ku yi kira zuwa ga Ubangijin Allah din naku, bil hikma, da hikima, wal mau'izatul hasan, da kuma lafuza, zatuttuka, kalmomi masu kyau. Abinda dai kawai mu za mu guiding sa kenan. Ya so ya kula da lafazinsa, ya kula kuma da yanda zai isar da da'awansa, usulubi kenan. Amma in muka ce mun hana shi sam kar ya zo ya yi da'awa, ya isar da kala Allahu kala Rasul, wato mun fito, mun yi na fito da Annabi Muhammadu kenan. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na faɗa, ya ce, "Balligu anni walau aya," ku isar da manzanci na a duniya, a san wane ne ni Annabi mai kuma na zo muku da shi, ko da aya dai ne kuka sani. Dan naku Dr. Hussein, Allah ya taimaka masa da ma ayoyi da hadisai da yake isarwa ma duniya a san wane ne Allah, wane ne Annabi, addinin Islama menene, duk baki dai. Idan kuka hana shi wannan, kun hana duniya tare da ni ilimi. Ba zan san wane ne Allah ba, ba zan san wane ne Annabi ba, ba zan san menene addinin Islama ba. Na san ku da kanku kuka yi nazarin wannan magana, za ku ga kaman ya kamata a masa afuwan, a gafarce shi, tun da ya zo ya ce ya janye, ya yi laifi, ya yi kuskure. Waɗannan kuma da suka zo suka ba su raddi, su kuma suka ce sun janye, sun gafarce shi tun da ya janye. Ko kuma iyayen din da kuka ce ya daina fitowa akan na'uran iyar gizon din, TikTok in particular, tun wannan lokaci ba jin shi, ba gan shi, ya fita sam. Wannan hujja ne da ke gwada cewa ba shakka mutum ne mai jin magana, idan ya yi kuskure ya duba kuskurensa ya gyara. Ina cikin waɗannan da suka masa nasi'a, ban ya sani ya ji nawa ko bai ji ba, amma la shakka fihi, na san ya ji. Wannan kuma magana ne da ke gwada cewa shin nan mai jin maganan iyayensa ne. Da mai albarka kenan, alhamdulillah. Shi sa ina rokan ku don Allah, don Annabi, ku kara gafarta masa, ku sake shi ya dawo yana isar da kalma qala Allahu qala Rasul, yanda Annabi ya faɗa, balligu anni walau aya, ku isar da manzanci na ko da aya dai ne kuka sani. Muna fariya da shi, muna alhamdulillahi da shi. Allah ya taimaka mana wanga young guy a cikin anyan din namu na tasawuf, da yake kare muna wannan anyan na tasawuf, yana kuma ilmantar da mutane menene addinin Islama, menene Annabi. Ba shakka ya yi kuskure, daga kuskuren ne zai tashi ya mike ya yi komi daidai yadda yake so a daidai gwargwado. Shi sa mutum duka bai wuce kuskure ba, tare da ni ba shakka tare da ku. A ga wannan na zo muku da girmamawa da darajatawa Na fatar cewa za ku ji ni, ku sake mana Dr. Hussein ya zo ya isar da kala Allahu kala Rasulu, insha Allah. Na gode muku ƙwarai, inda na kuskure ku gafarce ni, inda na dace Allah sa mai shi a cikin mizani. Ni ne danku kuma takalmin Shehu Ibrahim a ƙasa nan America, insha Allah. Allah kara muku lafiya, Allah bar mu ku da muka kuskure ku kira muku sanar da mu, ku meke mu, insha Allah. Na gode ƙwarai iyayena, yanzu na san kun bani anya in sa hula ko, masha Allah, alhamdulillah. An gode ƙwarai, huta lafiya tare da salati ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, insha Allah. Huta lafiya, masalam.